المرسلين نبي ورسولي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم قد بلغ البلاغ المبين، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أحبتي في الله، matashiyar wannan huɗuba, aure a bisa tsarin shari'a na musulunci shine gyara a halin da muke ciki a yanzu. Hakika abin da yake da girma da falala wanda yake mafi muhimmanci wajen haɗa kan mutane biyu, ya gyara rayuwarsu, ya shimfiɗa musu shimfiɗa yadda za su hango gobe, ya gyara addininsu, ya gyara al'adunsu, ya sanya musu albarka, ya buɗe musu ƙofofi na alkhairi, ya toshe ƙofofi na fasadi da munkari da saɓan Allah. Wanda wannan lamari a cikinsa akwai soyayya ta haƙiƙa, akwai jin ƙai na haƙiƙa, a cikinsa akwai ‘ya'ya, akwai jikoki, akwai kafa daula ta musulunci da gida na musulunci wanda zai zama tsani don a samu aljanna. Wannan shine aure na musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana daga cikin ayoyin da za mu san wane ne Allah, mu san girman Allah, mu san halitta tasa don mu bauta masa. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ya halittan mana daga kawukanmu matayenmu, bai haɗa mu da dabbobi ba, bai haɗa auren ɗan adam da aljanu ba. Bisa duk auren da aka yi da ɗan adam da aljanu haramun ne, musamman in babu yaddarsa, babu yaddarta, wannan haramun ne. Litaskunu ilaiha, dan a samu sukuna, namiji ya samu nutsuwa. Ba inda namiji yake zuwa ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali in ba wajen iyalinsa ba. Ko da ya hau jirgi, ya hau inda zai je, ya je wajen kasuwanci, ya je wajen abokansa, amma inda hankalinsa yake daidaito, kwaɗayinsa yake tabbatuwa, farin cikinsa yake haɗuwa, shine wajen matarsa. Yasa alkhairi ya tafi ya bar wanda ba shi da aure. Alkhairi ya tafi da jin daɗi na duniya wanda Allah ya halatta wa bawa wanda bai taɓa aure ba, wanda bai taɓa aure ba Allah ba shi iko yi. Kuma wannan ana samun ninkin ba ninkin ga mutumin da yake da mace biyu, ƙarin alkhairi, mata uku, ƙarin alkhairi, mata huɗu, alkhairi da albarka kan alkhairi. Allah ka samu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ragaba, ya kwadaitas wa musulmi ga baki ɗaya, ba yana nufin kawai matasa ba, duk wanda yake son ya aure, ya ce ya ma'ashar shabab. Aka kalli a cikin wanda baya da auren hadda ɗan shekara 60 wani sa'i, amma ya ce ashabab, matasa. Dan idan ɗan shekara 60 ko 50 ya ji an kira shi shabab, youth, saurayi, ya ji ɗan maza maza, ya ɗan tuno da shekara 40 da ta wuce, ɗan ƙarfinsa a jikinsa, dan ya motsa ya aure, kada ya koma ga Allah haka bai bar zuriya za ta yi masa addu'a ba. Man sata'a minkum alba'ata, wanda ya samu daman yin aure da lafiya a jikinsa, da fahimta addini, da sanin yadda ake wannan auren, da kuɗin da zai bayar na sadaki, da kuɗin da zai riƙe wannan mata, da mahalli, da tufafin da zai bata, to lallai yayi aure. Falyatazawwaj. Saboda wannan aure menene shi? Zai zama katanga gare shi wajen kare masa farjinsa, sannan zai hana shi fadawa cikin sabon Allah. Idan ya kasa, fa alaihi bisawm, ya wanda bashi da aure ko bashi daman ya aure yayi azumi, fa innahu lahu wuja, zai zama katanga gare shi, protection. Kamar yadda azumi yake katanga wajen sabon Allah, haka wannan azumi zai zama gare shi katanga wajen sabon Allah idan bashi da aure. Ahibbati fillah, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana tsarin da za mu bi wajen yin wannan aure. Ba duk yarinyar da ka gani zaka aura ba. Ya ba mu tsari mai muhimmanci wajen tsaban yin aure. Lallai ka zaɓi mace, ka duba gidansu, ka duba tarihinsu, ka samu 'yar gida, 'yar dangi, gida mai mutunci, ka samu yarinya mai ibada.
Mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan haƙuri, mai gani ta kau da ido, mai ganin abin da za ta faɗa ta kame bakinta, mai zubar da hawaye idan abu ya dame ta, ta kasance mai ƙana'a, in ka bata ta gode, in ka hana ta ko babu ta yi haƙuri, ta kasance mai yawan ƙyamun laili, mai yawan tuna Allah. Irin wannan mace idan ka same ta, hakika za a gina gida na addinin musulunci. Da irin wannan siffofi za mu samu a cikin wannan hadisai na ma'aikin sallallahu alaihi wasallam yake cewa mastafadal mu'min, mumini bai taɓa samun wani alkhairi ba bayan tsoron Allah kai da samun mace ta gari, az-zawjatu salihah, mace ta alkhairi, mace salaha. Saboda shine idan ya umarce ta za ta yi masa biyayya. Yanzu mace ko nawa ne mazajin suke umartar su ba sa yi, amma ka gane mace salaha in ka umarce ta za ta yi, kan ka dawo an gama maka. Wata matan ma tana fahimtar mijinta, gane shi me kake so ne tun kan ka faɗa ta aiwatar maka, kana dawowa an shirya komai. Sannan idan ka kalle ta ka ji daɗi a ranka, bi ma'ana kada ka auri matar da in ka kalle ta ranka zai ɓaci ko za ka ƙara fushi. Lalle ka yi ƙoƙari kalli matar da idan nazarta ilaiha sarratka, za ta sa ka farin ciki. An ba ɗan adam namiji wannan damar a musulunci, a shari'ance ba kai laifi ba. Abinda ma Allah yake so kenan. Ba so ake ka samu matar da za ta hana ka kalle kalle, kallon yan TikTok, abu kaɗan kana browser, abu kaɗan kana kan tudun bakin titi, abu kaɗan kana majalisi. Dan me? Dan kallon irin wannan yanayi mara amfani. To amma ka samu matar ka kawo ta gida ta zama baiwa Allah. Sannan idan aqsama alaiha abarratu, in ka rantse wallahi tallahi sai kin mun kaza kan na dawo, yake ya halasce sai ta maka kan ka dawo, ba ta sa kai kafara. Zo ka ce wallahi tallahi za ka yi kafara in ba ta yi ba. To saboda tana son ka, ta san matsayin wannan rantsuwar da kai, sai ta bi umarnin ko da ba ta so. Sannan idan baka nan ka yi tafiya, ta kare ka a karan kanta, ba za ta ɗauki wayar wani ba, wani ƙato, ba za ta buɗe gidanka wani ƙato ya shigo ba. Daman yaushe ake barin gida a buɗe in ban da rayuwar malam Bahaushe? Sai ya bar gidansa a buɗe, sai rubuta maka ba a shiga sai da izini. To wani izini? Bacin an buɗe ƙofa. Shi yasa wayannan yaran suke shiga suke ɓannar da bata dace ba. Tabbas wasu za su karya ƙofar su hau ta katanga ana wannan, amma ka rufe ƙofar gidanka. Shari'a ta nuna mana in ka zo gidan mutum ka ƙwanƙwasa sau ɗaya, sau biyu, sau uku, bai buɗe ba ka koma, yana cikin uzuri. Wannan shari'a ce. Amma sai ka gidanmu a buɗe, wani gidan ma har haushi ake ji a gidansu kullum a rufe, kamar wani abu suke mara kyau. Bacin shari'a ta nuna. To ta kare ka a karan kanta, ba ta shigo maka da wani gardi ba bayan baka nan, za ta kare dukiyarka, ba za ta ɗauka da can dukiyarka ba sai da izini. An sallama yake cewa ad-dunya mata, duniyar da muke ciki wani ɗan jin daɗi ne ɗan ƙalilan ɗan kaɗan, amma mafi alkhairin wannan jin daɗi almar'atu salihah. Ba ta sa ka ciwon kai ba, ba ta sa ka nadama ba, ba ta sa jinin ka ya dinga hawa ba, ba za ta sa furfura ta dinga fito maka ba gaira ba sabab ba, kaga duk ka zama fari fat a shekara 10 kacal. Shi yasa za ka ga mata da yawa suna rayuwa, maza da yawa suna tafiya suna barin su. To mutum ya auri matar da za ta sa masa tension da tashin hankali. Asallam yake cewa almar'atu salihah khairu min ad-dunya ma fiha. Mace saliha ta fi duniya da abin da ke cikinta. Alkhairi ce ga baki ɗayanta. To dan mutum ya samu irin wannan mata ya samu. An sallama yake sake nuna mana bayani yake cewa ana auren mace dan auba guda huɗu, ana aurenta dan dukiyarta, ana aurenta dan nasabarta, danginta, ana aurenta dan kyawunta, ana aurenta dan addininta. Amma fadfar bi zati din, ka riƙi mata mai addini, in ba haka ba tari ba ta dak hannunka ya ce ƙasa. Idan kyau ne kin zai zo ya dishe ya tafi gaba ki ɗaya, in dukiya ce tana ƙarewa, in dangi ne suna mutuwa, amma addini yana nan. Allah ka samu dace. Ahibbati fillah, Annabi sallam bai guce ba har sai da ya ba da nasiha ga dangin amarya su ma su riƙi wannan tsari mai kyau.
Yace idza ja'akum man tadhawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kuka yarda da addininsa da halinsa ya zo neman ƴarku, ku bashi. Ya za a ku yarda da addininsa da halayensa? Sai an bincike shi, sai an cici ɓoye sama, sai an haƙa rami, sai an zaƙulo, sai an birkita, sai an hango, sai an tura an samo labarai. Ba kawai a bashi ba, cewa ba a yi ta kawai a aure ta ba. Lallai a bincike. Illa taf'aluhu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ard, za a san fitina a ban ƙasa. Irin fitinar da muke gani tana afkuwa a yanzu. Wa fasadun arid, da ɓanna. Abin da ke jawo ta, rashin bin tsari na aure na shari'a. Ba ma bin tsarin neman aure na addinin musulunci. Gida nawa ne suke neman aure na tsarin shari'a? Idan an zo bukukuwa ake yin biki a bisa tsarin shari'a. Idan an zauna a gidan kan a haihu, a zauna a bisa tsarin shari'a. Kai, wane ne ma yake yin aure yake zuwa ake buɗe littafin kitabun zawaji a wajen malamin sa ya karanta masa? Da ka ake auren. Inna wajadna aba'ana ala umma, mun ga sun yi, mu ma za mu yi. Auren nan ibada ce. Kamata ya ɗauki ilimin aure a wajen wa? Wajen malamai. Shi yasa ƙasar Malaysia tuntuni ba wanda za a yi musu aure sai sun shiga makaranta, an musu course da mijin da matar, a karanta musu hukunce-hukunce da wajibai da sunnoni da mustahabai da mamnu'at, abin da ba a so a yi gidan miji. Sannan a yi musu jarabawa. Sannan idan sun ci, a ce an halatta maka, you are certified to get married. In ba haka ba, a sa maka nan ba kai ba aure, sai ka sake cin jarabawa. Ka yi ilimi ala diraya, da ilimi kai auren nan. Irin bala'in da muke ji a yanzu, ka ji an yi kisa ringi-ringi a yi aure, wai matata ta kashe mijinta. In jiki da jiki ne, ka san ba ta za ta kashe shi. Kuma dangin su ce wallahi tana son sa, har a ɗauka wani gardi ne zo kashe shi, ashe da gaske ta kashe shi. Sannan haka kawai mai gida bayan nan ya tafi kasuwa don ya samu halali ya kawo iyalansa, a shiga gida a kunna wuta a ƙona iyalansa, da wacce ba ta san hawa ba ta san sauka ba, kawai saboda tana cikin gidan ita ma aka bi ta habban ɗaki aka zuba mata fetur a ƙona ta gaba. Da wacce aka bi ta a ƙwaƙule mata idanu, aka yi lalata da ita, sannan dan kar ta faɗa aka yanke harshenta. Kalli rashin imani. Kuma waye? Wai dan musulmi ne. Kuma wannan fa abin da muka ji kenan fa. Sau nawa nawa ake kai amare gidaje, ake zuwa ake musu faɗi a kashe su. Tuntuni ake wannan labarin. Yanzu ne social media ta bazu, ake jin labarin, sai ka ji shi yanzu aka yi minti ɗaya ya bazu. Amma su waye suke? 'Ya'yanmu. Abin kunya, abin da ake a kudu, wanda suke ba musulmi ba, a ce musulmi yana yi. Ɗan nan ko ya je islamiyya, ɗan gaban bismillah ne ko wannan ɗan. Subhanallah, abin da kai ce abin ai kuka. A ce jikin mutum ya zama wani bawan Allah cewa shi wallahi kaza ma bai taɓa yanka ta ba. Balantana ragon sallah daman sawa ke yanka masa. To ya za a yi mutum ya samu ɗan adam ya kashe? Ko mage ka kashe, mage ba ce ta kike taka ba, amma ɗan adam ka masa wannan cin zarafi. Kuma ‘ya'yanmu a hibbati fillah a gurguje, addinin musulunci bai ban mu haka ba. Duk tsarin tarbiyya asalinsa iyaye. Iyayen nan su ne miji da mata. Na farko su ne annabi Adam da Hawwa, su ne asalin rayuwa. Duk halin da kaga an ɗauka mai kyau kuma da kyau, daga gare su take. An sallama yake cewa kullum mauludin yuladu al fitra. Duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa a bisa fitra, a bisa musulunci. Dan China ne, dan India ne, dan America ne, dan Yamurai, dan Hausawa, inda an bar shi babu kiristanci, ba masu bauta wa gunki, ba masu bauta rana, zai fito a bisa ɗariƙa ce tabbas akwai la ilaha illallah. To amma saboda iyayensa Yahudawa ne, sai mai da shi ba Yahudi, Nasara ne, su mai da shi Nasara, Majusawa ne masu bauta wuta, su sa shi dinga bauta wuta. Tasirin iyaye akan ɗa. Ashe ba ta ra'ayi uba ya fita, Allah ka rufa mana asiri gyara iyayenmu. Ba ta ra'ayi mutum ya fita daga hakkin ɗa. Kamar yadda idan ya abin alkhairi, ya je ya haddace Qur'ani, ya sauko Qur'ani, zaka yi farin ciki ga murna, ce baban wannan ya yi ƙoƙari. In ɗanka ya yi digiri, ya samu wani mukami, a ce ɗanka masha Allah, ka ji daɗi, ashe ka yi. To din yayi tsaya kuma sai ka ce ba kai ba ne? Sai ka ce da mun ɗan nan haka yake, baya jin magana, mun kai shi islamiyya ya ki zuwa.
In yi abin alkhairi kuka ce ku ne? Da sake? Akwai inda aka yi kuskure a ciki? Akwai inda aka yi kuskure? Wani mawaƙi cewa bi abi tada adiyun fil karam. Shi Adi wani balarabe ne, Adi mai karamci, yace da kakansa ya gado da babansa ya gado wajen karamci. Wa man yushabi abahu fama zalam, duk wanda ya kwaikwayi mahaifinsa bai zalunci ba, kai daidai. Wato ko mutum babansa shaɗan ne ya zama shaɗan, shi ma bai laifi ba, saboda babansa shaɗan ne. Idan ko baban mutum salihi ne, shi ma zama salihi, ya yi daidai. Wata rana aka ce ɗawisu ya tafi yana irin tafiyar tasa ta sarauta. Ya gaba sai waiwaya sai ga 'ya'yansa suna tafiya irin tasa. Qala alama takhtaluna? Qalu, yace ya kuke bubbudewa kuna tafiya kuna barbaje fuka-fukai? Sai ce ai bada'ata bihi, kai ka fara, muwa muke maka. Ashe uba in yayi 'ya'ya za su. Wallahi akwai yaron da na gani, ina faɗa ko da yaushe, shekararsa bata fi 3 ba, na ganshi da taba a bayan mota a Madina. Ina shan taba a ɓoye. Na ce kai me wannan yar? Ya ce babansa ma yana yi, amma ya ɓuya bayan mota yana yi. Fa khalif sayraka al-mukhtala fa'dil, lalle ka gyara tafiyarka ta girman kai, kai adalci, kai dai kai sai sai sai. Fa inna in adalta, saboda in ka gyara lallai fa nahnu mu'addiluna, kuma za mu gyara. Ahibbati fillah, a gurguje daga cikin miza ta aure na musulunci, idan kana so ka gida musulunci, ana samun sa tun daga binciko yar matar da zaka aura. Bacin istikhara da roƙon Allah, Allah ya baka almar'atu salihah. Ba a samun ta a gidan biki, ba a samun ta a gidan dina, ba a samun ta a kasuwanni, ba a samun ta a bakin titi. Wallahi a addu'a ake samun ta, a cikin sujuda, a cikin qiyamul laili zaka san mace salaha. Ko kuma addu'ar iyaye, mahaifiya ta ce wani Allah ya maka albarka, Allah ya baka mata ta gari, sai Allah ya amsa. Kana zaune ta ce kai ne wane, to kawo sadaki an ma aure. Ba bincike ba komai, ka ganta ko fiye da kake zato. Addu'ar wa mahaifiya ko mahaifi. Ai bincike a samo ta, shi ma ai bincike a samo shi, a hada su a bisa shari'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wajen ɗaurin aure da bubukun biki, ayi abin da yake ya dace da shari'a. Kada a sabu Allah, kada a haɗa mata da maza, kada a yi kiɗe-kiɗe, kada a yi bushe-bushen da shari'a bata bada dama ba, kada a yi ɓannan kuɗi. Akwai bayan Allah ba su da kuɗi, ba su da abinci. A samu tamfareren katon waje a kama shi wajen miliyan kaza, a yi kaya kala-kala da anko kala-kala masu tsada, wanda daga bakin shi kenan an watsar. Ai abinci na tashin hankali wanda talaka in ya ganshi sai ya suma saboda kyansu da daɗinsu, bai taɓa ganin irinsu ba. Ɓanna da nuna isa da kayan lefe, wasu ma sai an hau jirgi za a kawo su. Haka kawai ake cika mana titi da kujerun gidaje da gadaje a unguwan a garuruwan nan. Ce dama gidan abinci suka yi a hotel. Kawai a dinga dan aure yayi tsada, a dinga katafaren guri a gina shi ƙato hamshaki da gadaje da kujeru. Sai ka ce rayuwar ta mu gadaje ce da kujeru. Ba cewa nake ba kyau ba, amma su suke sa aure yake tsada. Idan aka ce an rage kuɗin lefe, shi ko uban yafa, shi ma sai a rage masa. Kayan kicin kaɗai in ya ji sai farfara biyar ta fito a kansa. Kuɗin kicin, kayan kicin, kayan utensils, abubuwa, farantai, kofuna, kuma sai yayi. Bacin za asali mai ne da kuɗin sadaki ne zai yi, yanzu abin ya koma wajen uba. Yasa duk wanda ka ganshi da ya fara tsufa da wuri, ka tambaye shi ƴaƴansa nawa, ya ce maka 10, za ka ji mata sun fi yawa. Kullum tunanin auren wance, auren wance, auren yaushe za a yi, ya za a yi. A hibbati fillah, a gurguje, idan an zauna a gidan, abu tsarin shari'a, ka zaunar da 'yan nan, ba rayuwa ba ce ta dabbanci ta haɗa mu. Kana zuwa kawai ka hau kan 'yan jama'a, ka gaya mata ga dokokin Ubangiji, ka koya mata alwala, tashi ku yi sallah, yi mata bayan shika-shikan addinin musulunci, rukunan imani, ka gaya mata abin da kake so da abin da baka so, da wanda kake so shigo gidanka da wanda baka so shigo gidanka. Bai halatta a ji sautin ki ba kaza, ka kama goshinta kai mata addu'a. In za ku kusance ta kai mata addu'an nan, Allahumma jannibna shaytana. In Allah ya ba ku ɗa, a fara masa addu'a tun daga cikin, a dinga dafa shi ana masa addu'a, Allah ya sharrin shaytan. Yana fitowa a masa kiran sallah dama da hauni, a sa masa suna na musulunci. Yana fara motsin baki, Zai ce mama, ka ce Allah, Allah, ya fara sanin Allah, bismillah, ya taso a bisa tarbiyya ta musulunci. Ka dinga sallah a gida dan ɗanka ya dinga banka yadda ake sallah, ya yi ruku, ya yi sujuda, a wajen babansa ya koya. Yana motsi mai kwan kai shi irin kin da gadin makarantar ta boko ta kawai batu da yake so ya zama, kai shi hadda alqur'ani. To irin wannan yaron da aka masa addu'an nan, aka nemi babarsa ta hanyar kiyamul laili da itikafi da tahajjudi, dan ya fito ya kashe mutane. Ba cewa nake su ba su yi haka ba, amma misali nake bayarwa. Idan muna so mu gyara, sai mun gyara tun daga aure, from grassroots za mu gyara. Wannan hakkin hukuma ne, hakkin masu kuɗi ne, hakkin malamai ne, hakkin mu talakawa. Mutum ya ce daga yau zai aure na shari'a, kuma zai taimaka a yi aure na shari'a. Mazajen mu, samarin mu wanda suke suna da yawa a bakin titi, ba su da aure, a taimaka a musu aure, ba sai hukuma ba. Kuma mutum da matarsa ɗaya ya ƙoƙari ya ƙara, mata sun fi yawa a gari, sai ta gararan ba, ƴan fati su ne, sai ga ƙawayen amarya guda 20, guda 50, biyu ta kaɗai, duk ba su da aure. Idan ka tambayi ango abokansa, sai ga mafi yawa sun yi aure abokansa, amma su duk ƙawayen matan amarya ba su da aure. Ba zai aure su? Sai ka riƙe mata kaɗa, ƴaƴanka mata biyar, wa kake so ya aure su? Muna son kanmu da yawa. Ba maganar turanci ba ce, ba maganar lissafin yadda za a yi ba ne. Ka taimaka wasu, wallahi jihadi ne. Ka rage ƴaƴan wasu, sai Allah sa a rage naka. In kirki su riƙe ƴaƴanka, su mutunta ƴaƴanka, ko da baka nan. Ai bati fillah, lokaci ya tafi, amma mu sani idan muka samu gidan aure al-islami na musulunci, za mu yi maganin abubuwa da yawa. Ba za mu samu ƴaƴa masu shaye-shaye ba, masu kisan jama'a, ƴan da ba su da abokin kirki, karatun bokon duniya ba su iya ba, balantana karatun addini, ba sa son yin sallah. An taɓa kama wani mai sata waya, ya kashe mutane sun fi 10, shi bai san adadin da ya kashe. Kawai wuka yake zira a wuyan mutane, har ya san wuyan mutane da zai caka. Da kansa yake faɗa da bakinsa. In ya samu kuɗin ya tafi sabon gari, ya samu hotel, ya kashe kuɗin sai ya sake dawa. Kace har sai da ya kashe wani mutum, yake shine mutumin da ya kashe ya kasa bacci. Suna nan da yawa samarin nan. Ahibbati fillah, wallahi tallahi, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai sake aiko da annabi ba sallam, ko ya aiko da mala'iku su gyara mana, sai mun gyara. Kuma abin namu na Najeriya kullun yaki ne kan yaki. Ko ina ka kalla masifa da tashin hankali, ko ina ka kalla abin ba daɗi. To inda ma za mu koma mu samu sukuna, taskunu ilaiha, gidan naka ba kwanciya hankali, an kashe maka mata, an kashe maka yaya. In ka tafi kasuwa kana fargaba za a shigo maka gida. Ina ne taskunu ilaiha? Wa ya jawo? Mu ne, mu ne. To wallahi sai mun tashi da addu'a, ko sai mun tashi da aiki, sai mun gyara. Allah ka gyara mana. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر.